إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ara mana arar rayuwa kuma ya tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da yake cikin unguwan GRA ko a wannan gari na Nasarawa, ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Nasarawa, inda a yau muka ce za mu fara karatu a cikin wannan littafi mai albarka, wato Mukhtasarul Akhdari, Ta'alif Abi Zaid Abdurrahman ibn Muhammad Al-Akhdari. Littafi ne wanda malam ya yi shi, littafin da zai koyar da mu sallah, zai koyar da mu tsarki, za mu san sharuɗan sallah, za mu san sharuɗan tsarki, za mu san lokutan da ake yin sallah, za mu san farillan sallah, za mu san mustahabban sallah, za mu san sunnonin sallah, za mu san abubuwan da suke wajaba mutum ya yi gabanin ya yi sallah da abubuwan da ba a so ya yi. Za mu san abubuwan da suke ayyuka ne idan ka yi su a cikin sallan ka za su ɓata maka sallah, da kuma ayyukan da idan ka yi to sallan ka na nan bai samu matsala ba, da wasu abubuwa da dama da za mu ainihin fahimta ko za mu ƙaru da shi a cikin wannan littafi na daga al'amuran aƙida. Kasantuwar aƙida abu ne mai mahimmanci, yana da ghayatul ahammiya da ya kamata a bashi kulawa, matuƙar kulawa. Ya ku yan uwa, yayin da ya kasance cewa sallah shine rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa an gina musulunci akan abubuwa guda nawa? Abubuwa guda biyar. Na farko, shaidawa babu abun bautawa bisa cancantan bauta sai Allah, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kamar yadda kullum muke yin bayani a duk inda muka samu muka zauna za mu gabatar da wani darasi ko wani nasiha, mukan yi bayanin wannan kalma ta la ilaha illallah. Idan ka ɗauke ta la ilaha illallah, za ka iya raba ta gida biyu: akwai la ilaha, akwai kuma illallah. Malamai suna cewa la ilaha nafiyun ne, illallah kuma isbatun ne. Wato la ilaha ka kore ne, shi kuma illallah ka tabbatar. To me ka kore, me ka tabbatar? Sanda ka ce la ilaha, ka kore dukkanin wani abin da ka san ana bautata mawa a doron ƙasa wanda ba Allah ba. Ka kore bauta gare shi, ka tabbatar da cewa bautan da ake yi masa ba bauta ba ne na gaskiya, ba bauta ba ne wanda shi abin bautan ya cancanci a bautata masa. To idan ka kore dukkanin wani abin bauta, kana da buƙatan ka tabbatar da wanda ya cancanci a bautata mawa, shine Allah. To sai ka ce illallah, shine kai isbati kenan. To ka ce la ilaha illallah kenan, ka ce babu abun bautatawa bisa cancantan a bauta masa sewa sai Allah. To malamai suke cewa shi la ilaha illallah din shine la ma'budu bi haqqin illallah, babu abun bautata wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah. Kenan ko da kaga ana bautata ma wani abin da ba Allah ba, shi wannan abin da ake bauta mawa bai cancanci bauta ba, Allah ne ya cancanci a bauta masa. Ina fatan muna fahimta. Shi yasa suke cewa shi wannan la ilaha illallah yana da sharuɗa, sharaɗi ko guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku ko guda huɗu ko guda biyar ko guda shida ko guda bakwai, wasu suka ce takwas, wasu suka ce tara. Ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabul laha. Ko sai wani ya ƙara ya ce wazida saminu hal kufranu minka bima siwa ilahi min al awsani qad uliha. Akwai wanda ma ya ƙara na tara. To wannan shine la ilaha illallah, rukuni na farko, shine abin da sai ka furta shi zaka shiga musulunci. Kuma.
Shine abin da idan ya samu matsala, musuluncinka ya samu matsala. Idan ka kula da shi, ka ba shi ghayatul inaya, to sai a waye gari shi ma musuluncinka ya samu mene? Ya samu kulawa, irin kulawan da ake so. Shi sanya manzon Allah yake cewa za a iya wayen gari mutum yana musulmi, amma kafin yamma ya zama wanda ba musulmi ba, ko kuma yammaci yana musulmi, amma kafin safiya yayi mene? Ya zama wanda ba musulmi ba, saboda aikin da zai aikata wanda zai warware mishi wannan kalma ta la ilaha illallah. Kenan akwai matsanancin buƙatuwa na mu yi karatu na la ilaha illallah dan mu san menene ke warware shi, dan kan mu waye gari muna musulmi, gabanin yammaci mun zama wanda ba musulmai ba. To sai ɓangare na wannan la ilaha illallah shine Muhammadur Rasulullah. Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Shi Annabi Muhammadu shine khatamun nabiyina wa imamul mursalina, shine cikamakon annabawa kuma shine shugaban manzanni. Babu wani annabi bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dukkanin wanda yayi da'awan annabta, to wannan da'awan nasa da'awa ce ta ƙarya, da'awa ce batila, domin yayi da'awan abin da babu ita, domin an cika annabta ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaman kai gini ne, sai ka gama ginin gabaki ɗaya, sai ka buɗe wani ramin bulo guda ɗaya. Kaga wannan ginin ai bai cika ba ko? Sanda ka ɗauko bulan nan kasa a cikin wannan ramin, kai cokin ɗin ainihin siminti da komai, kai plastarin ɗin shi, yanzu gini ba ya cika ba? To ka ɗauka sauran ginin su ne annabawa, wannan ramin da ka bari shine cikamakon annabawa manzon Allah. Tunda ko ya zo aka cike wannan ramin da shi, to an kulle babin annabta. Su Musailamatul Kazzab da sauransu inda suka yi da'awan annabta, dukkan su ƙarya suke yi, babu wani annabi bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Shi ya sanya babu wani wayo da za a yi ko wani dabara da za a yi a ɗauki wasu haƙƙoƙi na manzon Allah a ba mu wani ɗan adam a yanzu, mantala kuma a ɗauko haƙƙoƙin Allah a ba mu wani ɗan adam. So da babu wani annabi bayansa, kuma babu wanda zai iya ɗaukan khususiyyan manzon Allah ya ɗora ma kansa. Ina fatan mun gane. Wannan shine a taƙaice, a cure, a dunkule. To sai rukuni na biyu bayan wannan shine sallah. Kaga wannan sallan shine rukuni na biyu daga cikin rukunan mene? Musulunci bayan imani. Kuma ita wannan sallan, abin da yasa muke so mu bata muhimmanci, mu koye ta, domin ita ce ginshikin addini. Bayan kai kalmar shahada, babu wani abu da yake da muhimmanci ka bashi kulawa sai sallah. Domin idan sallah ta yi kyau, dukkanin sauran ayyukanka ya yi kyau. Idan sallah ya lalace, dukkanin sauran ayyukanka ya mene? Ya lalace. To shi ko wannan sallan, gabanin haka zo ga yin sallan, kaga akwai abubuwa da ake da buƙata ka kula da su ko? Tsarki na jiki, tsarki na kaya, tsarki na wurin da zaka yi sallah da sauransu. Duka wa'annan akwai bukatun mene? A kula da su. Sallah tana daga cikin abin da kullun dan adam yake yin shi. Mafi karanci kana yin mene? Salloli guda biyar a rana: sallan asubahi, sallan azhar, sallan la'asar, sallan mangariba, sallan isha'i ko? Idan ka irga sallan asubahi kana yin raka'a nawa? Raka'a biyu. Sallan azhar raka'a huɗu. In ka hada ya baka raka'a nawa? Raka'a shidda. Sai ka sanya sallan la'asar raka'a nawa? Raka'a huɗu. In ka hada ya baka raka'a 10 ko? Sai ka sanya sallan mangariba raka'a nawa? Raka'a uku, ya baka raka'a 13. Sai ka sanya sallan isha'i raka'a huɗu. In ka hada ya baka raka'a 17. Wannan idan ka tsaya a farilla baka sa nafila ko ɗaya ba, kana yin raka'a 17 duk rana. Kenan wannan abu da kake yin shi 24/7, sai ka yi shi kullum, wajibi ne a kanka ka yi shi. Ashe ya kamata ka bashi muhimmanci domin ka dinga yin shi da kyau, ka yin da yin shi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Domin sahabban manzon Allah wanda aka aiko manzon Allah a gaban su suna kallon saƙon yana saukowa, ba su yi sallah yanda suke so ba sai da manzon Allah ya koya musu. Manzon Allah ya hau ya ce musu: "Sallu kama ra'aytumuni usalli", ku yi sallah kamar ni kuga ina sallah. Manzon Allah yakan hau mimbarin sa yayi sallah, sahabbai suna kallon sa. In ya gama ya ce: "Ku yi yanda na yi." Kuma a cikin masallacin akwai ɗalibai maza, akwai ɗalibai mata, haka suka koyi sallah a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kenan tunda wannan ibada yana da muhimmanci, tunda wannan ibada in ta yi kyau lahiran mu za ta yi kyau, in ta lalace lahiran mu za ta lalace, ashe ya kamata mu san menene yake kunshe ke tura a cikin wannan ibadan.
Menene yake wajaba a kanmu mu sani game da wannan ibadan? Menene ya zama mana dole na mu sani na abubuwan da yake farilla ne akan wannan ibadan? Menene sharuɗanta? Sannan tsarki kafin a yi ibadan, sannan a wani lokaci ya kamata a yi ibadan, sannan menene hukunce-hukunce da yake tattare da wannan ibadan, me sunnonin sallah, me mandubatu, menene abin da idan aka yi sallan ya gurgunce, bai karye ba tukuna, ya gurgunce. Kaga idan aka samu mene, aka samu targade a sallah, kamar yadda a jikinka yanzu aka samu targade akwai ne za a ja shi ko? To shi ma sallah idan aka samu targade akwai ne za a ja shi. Sannan idan aka samu karaya a cikin sallah shi ma akwai ne za a dora shi. Kamar yadda idan mutum ya samu karaya a kafan shi akwai yadda ake karyawa, ake mene, ake dorawa ko? To ana samun targade a cikin sallah, ana samun karaya a cikin sallah. To duka wa'annan littafin nan na Mukhtasarul Akhdari zai koyar da mu idan aka samu targade a cikin sallah ya za a ja, idan aka samu karaya a cikin sallah ya za a mene, a ɗora wannan karayan saboda sallan ta samu. Domin za ka iya samu wani yanzu da ya zo sallah yana samun matsala a cikin sallar shi sai ya ruɗe. Da ya ruɗan nan kawai yanzu bai da mafita ƙwara ɗaya, sai dai ka ji ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Me yasa? Saboda bai da ilimin ya ake gyara sallah. Kuma shi ya ƙi yadda ya zo masallaci ko makaranta domin ya koyi mene, ya koyi yadda ake ibada. To wannan littafi na Mukhtasarul Akhdari zai koyar da mu waɗannan abubuwan duka, domin abubuwa ne wanda suke dole akan kowane musulmi da musulma dole su san shi, matuƙar dai musuluncin nan suke so su yi, kuma matuƙar suna so su yi wannan ibada ta sallah yanda manzon Allah ya ce a yi ta, ba yanda suka gada daga gidajensu ba, ba yanda suka gada daga wurin iyayensu ba, a'a yanda manzon Allah ya ce haka ake so a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da al'ummansa hukunce-hukuncen sallah, ya yi musu bayani, yi masahabban da suke tare da shi bayanin wannan sallan da hukunce-hukuncen da suke ɗamfara a cikin sallah. Wayannan sahabbai na manzon Allah a matsayin su nau'in da suka yi dakon wannan addinin suka kawo ma al'umma, su kuma suka koyar da ɗaliban su tabi'ai kenan, wanda wayannan tabi'an su ma suka koyar da mene wayanda suka biyo bayan su, haka har wannan ilimin ya zo mana. Wanda su wayannan sahabban su suka yaɗu, suka yaɗa wannan addini, wanda ɗaliban su tabi'ai su ma suka taya su wurin ɗaukan dakon wannan addinin suka tafi da shi. A lokacin da manzon Allah ya yi bayanin wannan addinin, akwai hukunce-hukunce na ibada, hukuncin tsarki, hukuncin azumi, hukuncin zakka, hukuncin sallah, hukuncin hajji, hukuncin abubuwa da yawa. Idan ka samu najasa ya za ka yi, idan ka samu janaba ya za ka yi, duka waɗannan ilimin manzon Allah da ya gama waɗannan bayan Allah bayani, sai su ma suka ɗauka suka mene, suka yaɗa shi a duniya, suka koyar da ɗalibansu. Ɗaliban nan su ma suka koyar ɗalibansu har ilimi ya zo mana. To sai aka samu cikin waɗannan ɗalibai na sahabbai suka fara ƙoƙarin dawwana wannan ilimin, wurin ganin cewa wannan ilimin yana da buƙatar mene, a taskace shi. Sai ya zama na dukkanin wanda ya samu ilimi daga wani sahabi, to sai yana ƙoƙarin taskace wannan ilimin. Haka idan sahabin ya bar wannan garin ya tafi wani gari, shi ma ya je ya haɗa ilimi a can, to sai ya zama da ɗaliban shi na wancan garin sun taskace ilimin da wannan sahabin ya koyar da su. Shi ma wannan sahabin ya tafi wani gari ya je ya ba da hadisan da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a waye gari shi ma can garin sun taskace. Sahabban manzon Allah sun yaɗu sun watsa a doron duniya, saboda haka ilimin manzon Allah ya watsa shi ma a doron duniya. To sai ya zama na cewa zaka iya zuwa sai ga wani hukunci guda ɗaya an ɗauko shi, amma sai ka ji an ce maka malam wani ya ce kaza akan wannan hukuncin, shi kuma malam wani ya mene, ya saba mashi akan wannan hukuncin. Me ya sanya? Saboda sahabban da suka ji wannan karatu a wurin manzon Allah sun yaɗu a duniya, ko ilimin ya yaɗu. Akwai yiwuwan shi wannan sahabin hadisin da ya ji a wurin manzon Allah ko wannan ilimi na fiqh da ya samu a wurin manzon Allah, an samu wani sahabi kuma wanda kila shi sanda manzon Allah ya warware wancan hukuncin, shi wannan sahabin baya majalisin. Saboda haka shi wannan yana da ilimin da wancan bai da shi. An samu annasihu wal mansukhu, an shafe hukuncin bai sani ba, saboda haka ya tafi da wannan ilimin tattare da shi. Shi kuma wannan yana da mene, sabon ilimi da yake da shi. To sai a waye gari kaga an ce maka wani ya ba da fatawa akan abu, sai a ce a'a, wani kuma a mazhaba kaza ya ce a'a, ba wannan ne hukuncin ba. To idan ka ɗauko abin da wani ya faɗa a wannan mazhaban da wanda ya faɗa wannan mazhaban, sai ka koma to shi manzon Allah me ya ce? To sai ka samu malamai sun dawwana maka Dukkan hadisan da manzon Allah ya yi magana akan wannan matsalan, ko ka same su a dunkula littafi ɗaya, ko ka same su a wancan littafin da wancan littafin, sai ka haɗe su, sai ga cewa kenan an samu annasikh wal mansukh. Lalle manzon Allah ya yi wannan maganan da wannan sahabin ya faɗa, kuma manzon Allah ya yi magana da wannan da irin maganan da wannan ya faɗa, sai dai wannan maganan ya riga wannan maganan. Kenan wannan maganan shine sabon alƙawari, wancan yanzu shine mene? Tsohon alƙawari. Kenan wannan sabon maganan ya goge wancan mene? Tsohon magana. Ba ko mun gane wannan abun ba. To saboda haka wannan ya sanya littattafai na fiqh suka yi yawa kuma ya zama suna da girma. To amma menene zai taimake ka a matsayinka na ɗalibi ɗan ƙarami wanda yake neman karatu, ɗalibi ɗan ƙarami wanda yake so ya bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ala basira? To sai ya zama na Malam Abdurrahman al-Akhdari sai ya tattaro ƙarƙashin masaban Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra rahmatullahi alaihi, Malik ibn Anas, ƙarƙashin mazhabansa sai ya yi mana ikhtisari na ainihin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da tsarki da sallah. Ya yi mana ikhtisarinsa ba don komi ba sai don mu samu mu yi bauta na Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Wannan ya sanya mu ma muka cewa to shikenan, tunda wannan littafi yana da ghayatul ahammiya, to akwai buƙata na gaskiya mu ɗauko shi mu zo mu sa ma junanmu mu yi muraja'an wannan littafi tare. Ina fata mun gane. Wannan littafi yan uwa, kamar yadda na ambata, malam yayi shi ne akan masaba ta Imamu na Malik, kuma malam a cikin wannan littafin nasa tunda yayi shi ne ga ainihin mu ɗalibai masu tasowa, sai ya fara mana da hukunce-hukuncen da suke da alaka da aqida. Malam sai ɗan taɓo mana shi ɗan kaɗan a ciki haka, saboda ana so ne ya zamana mu tafi ala basira. Sai aka ɗan ce maka to awwalu ma yajibu alal mukallafi ko tasihu imanihi. Kaga ana nuna maka mahimmancin gyara mene, gyara imaninka, niyyanka da sauransu, wanda za mu yi bayani insha Allah idan muka shiga littafi. Sannan sai malam yi mana magana akan akhlaq shar'iyya, ainihin halaye kyawawa wanda shari'ar musulunci ya ainihin kwaɗaitar da mu akan mu mene mu siffanta da su. Sannan malam yi mana bayanin abin da yake wajaba a gare mu na ibadoji na yau da kullum, kamar sallah da abin da yake da alaka da sallah da sharuɗanta da sauransu. Wannan shine a taƙaice. Wannan littafi na Mukhtasarul Akhdari ya samu kulawa, matuƙar kulawa a wurin malamai da dama. Malama na duniya da dama sun ba mu wannan littafi na Mukhtasarul Akhdari, har ya kai da yawa suka dinga yi ma wannan littafi sharhi. Daga cikin littattafan da suka fi shahara na sharhi da aka yi ma wannan littafi mai mahimmanci shine ga wasu kaɗan da na ɗan lalubo su. Na farko akwai Hidayatul Muta'abbadi Salik li Salih ibn Abdusami al-Azhari, wanda littafi ne wanda ya sharhin wannan littafi na Mukhtasarul Akhdari. Sannan akwai littafin da kusan kowa ya santa, sunan shi bai ɓoyi ma kowa ba, shine Halul Masail ko fi sharhi Mukhtasar al-Akhdari bidala'ili na Sa'ad Ibn Umar ibn Sa'id al-Futi ko, wanda shi wannan malami ɗan ƙasan Mali ne, shi ma ya ɗauki wannan littafi na Akhdari ya yi mata sharhi. Sannan akwai Minhul Ali fi sharhi kitab al-Akhdari na Muhammad ibn Muhammad ibn Salim ash-Shanqiti, wanda shi ba ɗauki wannan littafi ya yi mata mene, ya yi mata sharhi. Wannan ana nuna maka irin ainihin ghayatul inaya ko da malumma suka ba ma littafin. Kila kai kana kallon shi ne littafi ɗan ƙarami, kana kallon shafukan shi bai da yawa, amma za ka samu maluman duniya manya sun ɗauki littafin nan sun mai sharhi. Sannan akwai littafin da aka yi na nazma na wannan littafin shine Al-Kawkabu Zuhuriyu, wannan nazam ne na Mukhtasar al-Akhdari wanda Sheikh Muhammad Baye yayi shi. Sannan akwai nazam na Abdullahi ibn al-Faqih at-Talib ash-Shanqiti da kuma sharhin da yayi ma nazam din wannan Muhammad ibn Mahfuz al-Mulaqqab bi Dahmadu yayi mishi da unwanin Al-Falaq al-Bahayyu ala sharhi nazm al-Akhdari. Wayannan su ne ɗan kaɗan daga cikin ainihin abin da za mu iya samu Na ainihin littattafai da aka yi na sharhin wannan littafi mai mahimmanci da irin kulawa da malamai suka bashi. Ya kai ɗan uwana musulmi, ya ke uwana musulmi, kamar yadda muka ambata cewa sallah yana da ghayatul ahammiya, to kenan idan har yana da wannan matsayi a wurina, kenan akwai bukatan in san menene sallan nan, kuma in san menene abin da ake son koya a cikin sa. Kamar yadda na ambata, in san sharuɗan sallah, in san bayanin tsarki, in san ainihin lokutan sallah, in san farillai, in san sunnoni, in san mustahabbai, in san cewa idan rafkanuwa ya kama ni ya zan yi, sannan ya ake biyan sallah, sallan da ta wuce ni ya zan biya, menene yake wajaba a gare ni na ayyuka da zantuttuka a cikin sallah da abin da baya buƙata a gare ni. Wannan ya sanya dan uwa nake gabatar mana da wannan littafi mai mahimmanci na Mukhtasarul Akhdari. To bari mu shiga littafi kai tsaye, duk da na so mu yi bayani dangane da abin da yake da alaka da ilimi da mahimmancinsa, to amma yana tunanin kawai bari mu shiga, ko da gobe za mu ci gaba da karatu sai mu yi magana akan ilimi, amma bari mu ɗan ji wane ne mawallafin wannan littafin a takaicen takaitawa. Shi wannan malami na Abdurrahman al-Akhdari shine Ash-Shaykh al-Allama Abu Zaid Abdurrahman ibn Sayyid Muhammad As-Saghir Muhammad ibn Amir al-Mashhur bil Akhdari. Wannan shine sunansa. Sannan shi wannan malami an haife shi ne a shekara ta 918, 918 bayan mene? Bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda idan ka ɗauka wannan shekara 918 ɗin nan, idan ka juya shi a miladiya, shine zai baka shekara 1512 miladiya. Shekara 1512 miladiya. Sannan shi wannan malamin ɗan ƙasan Jaza'ira ne. Ina ne Jaza'ira a yanzu? Morocco kenan ko? To ɗan ƙasan Jaza'ira ne shi. Sannan malam ya taso a gida na ilimi da kuma gida na nagarta, gida wanda yake cike da tarbiyya, gida wanda ya san ya kamata, gida wanda babu asha a cikinsa, gida wanda babu kunji-kunji a cikinsa. Baitu ilmin ne wa salahi, gida ne na ilimi da gyaruwa da nagarta. A irin wannan gidan malam ya taso. Sannan malam ya yi karatuttuka a wurin malama da dama, sannan malam ya yi littattafa da dama. Kaɗan daga cikin littattafan da malam ya yi, ga wasu kaɗan da zan iya kawo mana, shine akwai littafin shi da ya fi shahara, wato As-Sulamul Munawraq fi ilmi al-Mantiq. Littafi ne da malam ya yi shi a cikin ilimin mantiki, wanda Ash-Shanqiti rahmatullahi alaihi a mafiya yawan lokaci yana yawan ba da misali daga cikin wannan littafin. Sannan akwai littafin malam na sharhi na wannan littafin na ainihin Sulamul Munawraq fi ilmi al-Mantiq. Sannan akwai Al-Jawharul Maknun fi thalathati funun, ay al-ma'ani wal bayan wal badi'. Kun san a cikin ilimi akwai ilimin balaga ko? To ilimin balaga kuma ya kasu gida uku ne. Akwai ilimin ma'ani, akwai ilmul bayani, sannan akwai mene? Akwai ilmul badi'. To malam ya littafi a wannan ilimi na ainihin ilimin balaga, ya sa mashi suna Al-Jawharul Maknun fi thalathati funun, ay al-ma'ani wal bayan wal badi'. Wanda shi ma malam yayi summarizing wani littafi ne na Qazwini wanda aka sa mashi suna da Talkhis Miftah Sa'ada Lissakkaki ko. Sannan akwai Nazmun fil Bayani, shi ma aujaz ne wanda fihi talkhis ko. Sannan akwai sharhi na As-Siraj fi ilmi al-Falak wanda shi ma malam yayi shi.
Wanda shi kuma asalinsa ƙasida ce na Sahnun. Wannan dai su ne. Akwai Addurratul Bayda fi ilmai al-fara'id wal hisab, ko mala ya littafi akan ilimin ainihin raban gado. Sannan shi wannan littafi na zama ne kuma an yi sharhinsa. Sannan sai wannan littafin da muke karantawa ko za mu fara karatunsa, wato Mukhtasarul Akhdari ala madhhabi Malik, wanda shine wannan littafin da muke so mu yi karatunsa. Sannan akwai wani littafi da za ga malamai musamman wanda suka yi sharhin wannan littafi na Akhdari suna ambata cewa littafinsa ne, amma kuma suna cewa su ba su ga littafin bare, amma ana jingina littafin zuwa ga malam. Shine Risalatun fi Tahziri min al-Bid'i, wato risala ce wanda malam yayi yana gargaɗi akan yin bid'a, yana yin gargaɗi akan kirkirar abubuwa wanda ake za a kawo su sababbi a cikin wannan addinin. Sannan akwai na zama ta Matnul Ajrumiyya da dai sauransu. Yan uwa, a taƙaice kada mu ta lissafowa. Wannan littafi kamar yadda na ambata yana da ghayatul ahammiya wanda ya kamata mu kula da shi. Malam ya yi mana shi kuma ya sauwaƙe mana shi ta inda dukkanin ɗalibin da ke farko a wurin koyon wannan ilimi, idan ya bi wannan littafin, insha Allah zai samu abin da yake nema. Allah ya gafarta wa malam. Malam ya mutu a shekara ta 983 hijiri kenan. Kaga malam kenan ya mutu yana da shekara mai ne 65 a duniya, sannan malam ya koma zuwa ga Allah. Kuma an birne shi a wannan gari nashi na wata ainihin ƙauye da suke kiranta Baskara ko Buskara. Wannan anan ne aka ainihin birne malam. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Mu da muke so mu yi karatu a cikin wannan littafi, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon fahimtan littafin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da yake cikin wannan littafi. Kamar na ambata, littafi ne wanda aka yi shi a ƙarƙashin mazhab ta Imamuna Malik, Imamu Darul Hijra, kuma littafi ne wanda zai mana magana akan fiqh ko kamar yadda muka ambata. Mala ya fara littafin shi da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Bismillahi Ar-Rahman Ar-Rahim. Bismillah abu ne wanda yake da ghayatul ahammiya, ta inda ana yawan fara al'amura da bismillah. Malamai suna kawo cewa ita Bismillahir Rahmanir Rahim shin aya ce a cikin Alkur'ani ko ba aya ba ne? Shi Bismillahir Rahmanir Rahim aya ne a cikin suratul Fatiha ko ba aya ba ne? Shin Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce ta farko a kowane sura banda suratu Bara'a ko ba aya ba ne? Imamu Malik rahmatullahi alaihi yana cewa ita Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda yake a masabinsa, yace laysat min alquran, yace ba ta daga cikin Alqur'ani illa allati fi suratul Naml, sai bismillah da ke cikin suratul Naml. Waye zai kawo aya? Bismillah da ke cikin suratul Naml ita ce kaɗai za ka yi ɗaukanta a matsayin yanki na wani aya, ko ba ka bane? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, yanki ne na wani aya. Amma idan ka cire wannan, to ita bismillah ba aya bace a cikin Alkur'ani. Ina fatan mun gane. Suka ce yanki ne na wani aya. Wannan shine mazhab Imam Malik rahmatullahi alaihi. Akwai mazhabin Imam Shafi'i wanda su suna ganin cewa bismillah aya ce a cikin Fatiha kadai.
In ka ce aya ce a cikin Fatiha kadai, kaga ba sa irga wanda yake cikin suratul Namli, domin shi yankin aya ne. Kun gane bambancin? Yanki ne na aya, ba aya ne cikakkiya ba. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kaga yankin aya ne. Amma suna kallon a Fatiha, idan za ka karanta Fatiha, idan ka ce bismillahir rahmanir rahim, kai ayan farko. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, har zuwa ƙarshe. To suna kallon bismillah shine aya ta farko a cikin mene? Suratul Fatiha. Wasu kuma suna cewa a'a, bismillah aya ce a kowace sura, da ita ake buɗe kowane sura. Wasu suka ce a'a, ita bismillah kawai tana zuwa ne a saman kowane sura don buɗe suran, amma ba aya bace a cikin suran. Suka ce ita bismillah kawai tana zuwa ne ta bambanta maka cewa yanzu ka ƙare sura kaza, zaka shigo ta sura. Lil fasli. Daga sanda kace ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ana gaya maka yanzu kenan an kare ne Fatiha, an shiga suratul Baqara. Kai kenan ka kalla wannan kenan ɗaya daga cikin yanda sahabbai suke gane cewa an gama wannan suran shine su ji an yi bismillah tun za shiga wata. Ban san ko ana ganewa. To kuma dai menene? Kuma dai menene ko? Bismillah dai muke so mu magana akan ta. Ita wannan bismillah, bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan bismi din da aka ce bismi da ba'un da kuma mene ismu. Menene ba'un anan? Menene mawqifin ba'un anan? Idan ka koma na hau ka ce bismi, me kai? Ba'un dai harful jar ne shi. Ba harful jar. Shi ba'un yana daga cikin harafin da idan ya shiga suna yake sanya ƙarshen suna ya samu mene? Kasra. Kenan ka ce bismi aljaru ne wal majruru. Haka ne? Mai sanya kasra ne da kuma wanda aka sanya wa mene? Kasra. To me kake nufi da bismillah? Ai kana nufin cewa abda'u bismillah, ina farawa da sunan Allah, domin akwai mahzuf, akwai abin da aka mai aka share. Abda'u bismillah. To me ake nufi da Allahu? Shine al-ma'budu. Allah shine wanda ake bauta mawa, wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai, ba a hada shi da wani abokin mene bauta. Allah shi kadai yake a mulkinsa, shi kadai yake a tasarrufat ɗinsa, shi kadai yake a jijji al'amuransa. A gabaki ɗaya Allah baya tarayya da kowa a cikin wannan. Kuma idan ka ce bismillah, shi Allahu ai alamun ne ala zati ko? Saboda ka tunda suna ne na yanka na Allah subhanahu wata'ala, to kaman ka ce ne kana farawa da dukkanin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Ka san ko babu wani mutum da yake da suna irin na Allah. Allah shi kaɗai yake da suna nashi. To kana fara wannan karatun ne da bismillahir rahmanir rahim. Su ar-rahman da ar-rahim sunaye ne na Allah subhanahu wata'ala, kuma siffofi ne na Allah subhanahu wata'ala. Domin Allah ya siffanta da siffa ta rahama, kuma Allah ya siffanta da siffa ta mene? Ta jin kai ko? Allah yana jin kan bayinsa, Allah yana tausayin bayinsa. Allah subhanahu wata'ala yana da sunaye masu yawa. Zaka ji an ce inna Allah kana azizan hakima, wa kana Allah azizan hakima, wallahu ghafurur rahim, wallahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha ko da dai sauransu dukka.
Wanda zaka ji ana faɗan Allah, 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 Allah. Kuma shi Allah nan inna lillahi 99 isman. Allah yana da sunaye guda 90 da nawa? 99. Inda hadisin manzo Allah yake cewa wanda ya kiyaye wannan sunayen, ya san su, ya haddace su, ya san ma'anan su, kuma ya aiki da abin da ma'anan tasu ta kunsa, to insha Allah zai tsira, zai samu rabauta. To Allah yana da wannan sunayen. To shi Allah subhanahu wata'ala shine Ar-Rahman Ar-Rahim, domin shi ai bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Shi Allah subhanahu wata'ala game da mu'minai shi mai rahama ne a gare su, mai jin kai ne a gare su. To me ake nufi da Ar-Rahman? Malamai suke cewa shi wannan kalma ta Ar-Rahman yana nufin Allah subhanahu wata'ala mai yawan rahama ne. Domin wannan lafazin ya zo ne a sigar da ke yin nuni akan yawan abu, Ar-Rahman, kamar yadda shi ma Ar-Rahim yana nufin cewa Allah subhanahu wata'ala mai yawan rahama ne, mai yawan jin kai ne. To akwai bambanci tsakanin Ar-Rahman da kuma Ar-Rahim. Malamai suna yin bayani dangane da abin da yake da alaka da bambancin wa'annan guda biyun. Akwai daga cikin malamai da suke cewa wannan kalma ta Ar-Rahman, ko kuma suke cewa ita Ar-Rahman tana nufin Ar-Rahmatu Dhatiyya ne, wato rahama ce ta Allah subhanahu wata'ala wanda ba ta rabuwa da Allah, tutur tana tare da Allah subhanahu wata'ala. Domin Allah subhanahu wata'ala yana da as-sifatu dhatiyya, kuma yana da mene? As-sifatul fi'liyya. Akwai siffa na zati na Ubangiji wanda baya rabuwa da Allah, siffan shi ne yana dan fara da shi. Sannan kuma akwai siffa ta aikace aikace na Allah subhanahu wataala. To su as-sifatu zatiyya su ne siffofi na Allah subhanahu wataala waɗanda ko da yaushe suna tare da Allah subhanahu wataala. Kamar gani, ai Allah na gani ko? Da ya ce laisa kamislihi shay'un, sai ce huwa samiul basir. Allah mai ji ne, mai gani. To wannan siffa ta gani da siffa ta ji da siffa ta ilimi da siffa ta rayuwa da sauran siffofin da suke ɗamfare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dukka wa'annan siffa ce daga cikin as-sifatu zatiyya, siffa na ainihin zati na Ubangiji wa'anda ko da yaushe suke tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ganewa kuwa? Tauhidi ne fa wannan. Yana da muhimmanci mu fahimci wannan. Wannan siffa ce ta zati. Sannan kuma akwai as-sifatul fi'liyya, siffa na aiki, wanda su kuma siffofi ne da akwai lokacin da suna iya rabuwa da Allah subhanahu wata'ala. Domin Ubangiji tabaraka wata'ala yakan yi ne wani lokaci. Misali kamar tabbatuwa akan al'arshi. Kaga ai ya tabbata a cikin hadisi cewa Ubangiji tabaraka wata'ala ya tabbata ne ya daidaita akan al'arshi, ko kamar yadda yake a cikin Alqur'ani. Waye zai kawo ayan? Ina ma da tam. Waye zai kawo ayan da yake nuna Allah subhanahu wataala ya daidaita ne akan al'arshi? Ya addan ku sai kun dinga yin butin. Bai kamata sai kuna butin ba. Wayannan ayoyi ne wanda sai ya kamata suna kusa da ku kowane lokaci. Ayan da ke yin nuni cewa Allah sun mastawa alal arsh. Aya ne wanda yake a fili, kuma ba a sura kwara ɗaya zo ba. Ina fatan mun gane. To Allah ya daidaita akan al'arshi. Ku daina yin hadda kawai hadda sama-sama. Ku dinga yin haddan da an je maka kawo ayan kawai yanzu zai zo maka kawo shi. Ba kawo shi kaɗai ba, ka faɗa suran da yake, ka faɗa shafin da yake, ka faɗa namban ayan. Sannan ka faɗa idan an jero Alkur'ani daga sama tun daga Fatiha zuwa kan shafin shine shafi na kaza. Shine hadda. Amma ku daina yin hadda kawai a surface ɗin Qur'ani, kawai zama hadda sama sama kuke mishi. Shine da an ce kawo abu sai ka tsaya kai ta butin, ka tai butin yadda ka san na takun nan. Ina fatan mun gane. Kun ga gashi ne takun gwan yana min karatu ko yana min live streaming saboda babu ƙarfin network. Kuma ba unguwan nan kaɗai ba ne, na lura Nasarawa ne gaba ɗaya tana da wannan matsala. Network na fluctuating, ka ga nan da ƙarfi, can ba ƙarfi, nan da ƙarfi, can ba ƙarfi.
Har yanzu ba gama bukin din ba. Kai nake ta kallo ka ba gama bukin ba, har yanzu ba gama da ayan yake ba. To akwai siffofi, as-sifatul fi'liyya na Allah subhanahu wataala, wayanda wayannan siffofi kamar yadda muka ambata sukan ainihin Ubangiji yakan yi su a wani lokaci, wani lokaci baya yin su ko. Mun sanya cewa Allah subhanahu wataala yana tabbato akan al'arshi, wanda ita ma siffa ce fi'iliyya. So da Allah subhanahu wataala yakan soko a ƙarshen dare kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ko ya zo a cikin hadisi, wanda kuma sanannen abu ne cewa Allah subhanahu wataala yana saukowa ne da sokowan da ya dace da shi. Kai baka yi suka faɗa ga yanda Allah yake sokowa ba. Ko kai wannan sokowan da yake ai siffa ce fi'iliyya, siffa ce ta aiki ta Allah subhanahu wataala, domin tana ɗanfaruwa ne da ganin daman Allah subhanahu wataala. So da haka shi ar-rahim shine ya ƙunshi siffa fi'iliyya kamar yadda suke ambatawa, shi kuma ar-rahman ya ƙunshi siffa wacce take tabbatacciya, wato siffa zatiyya ta Allah subhanahu wataala. Akwai wanda kuma suke cewa ita ar-rahman yana nufin rahaman Allah wacce ta game kowa da kowa. Idan an ce ta game kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da mai bin Allah da mai saban Allah. Domin baka mamaki kaga wanda yake fito na fito da Allah subhanahu wataala amma kila ya fika kuɗi, ya fika wadata a duniya, ya fi ka samun mulki, ya fi ka samun aiki mai kyau, ya fi ka hawa mota mai kyau, ya fi ka auren mata masu kyau, ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka, ya fi ka, akwai shi da kumban susa. Me ya sanya? Saboda duk wannan abin da kake kallo yake burge ka da yake da shi, rahama ce ta Ubangiji. In je duniya ce a wurin Allah, fiffiken soro ma na hagu ya fi ta daraja. Shi sa Allah yake ba mu duniya, yake ba mu kowa ma za a iya ba shi duniya, don ba daraja take da shi ba. Amma ba a ba da addini sai ga wanda Allah yake so. Idan kaga an baka addini, an baka san addini, an baka zuwa makaranta, an baka yin bautan Allah, an baka yi ma Allah biyayya, tsayuwa akan dokokinsa, Allah na son ka ne. Saboda haka wannan darajar taka ta fi darajar abin da aka ba ma ɗan duniya. Ba sun fi kuna gane karatun nan ba. Saboda haka mu daina auna cin nasara da abin da muke kallo na wadatan duniya. Mu dinga auna cin nasara da yadda Allah ya datar da mu da bin shi sau da ƙafa. Ba za ka gane ba sai ka kalla wanda suke fito na fito da Allah, kai kuma kana ƙoƙarin kiyaye dokokinsa. Sai ka ce alhamdulillah, tabbas Allah ka yi mun ni'ima. Da baka a nan fa yanzu wasu fa suke ba da labarin fa, uba zai je ya nema yarinya, ɗan shi ya je nema, kawu ya je nema. Kakka ce wai nema fa, a'a, nema na lalata. Uba ya yi lalata da yarinya, ta yi lalata da ɗan shi, ta yi lalata da ƙanin uban, duka ɗiya ɗaya. Wannan ba kwaɗo ba ne? Kai sai Allah ya yi ka baka irin wannan rayuwar ta dabbobi, baka wannan ƙazantar rayuwa ta karnuka, baka wannan rayuwa ta akuyoyi, don rayuwar akuya ne. Bunsuru ne kaɗai yake bin uwa ya biɗa, ya biɗiya. Bunsuru ko? E, bunsuru ne za a haife shi, ran da aka yaye shi a ranar zai nemi maman shi. Yau maman shi ta yaye shi ko? Kai tun ba a yaye shi ma yake neman ta. In ba bunsuru ba, ya gama shan nonon maman shi kuma ya tashi ya neme ta. To in ba ka zama bunsuru ba, ta yaya za a yi ubanka ya bi mace kai ma ka bi? Sanin uban ya zo ya bi. So ita kuma ta zama public toilet, ta zama bayin kasuwa, kowa na shiga. To idan ka kana bin Allah subhanahu wataala, sai ka ƙara gode ma Allah subhanahu wataala. Wanda kuma kaga baya bin Allah, to sai ka dage wurin mishi addu'a da roƙa mishi Allah, kai da ya kare kai ya ƙara kare ka, kuma shi ma wani Allah ka shirya mana shi. Amma kakka je duk inda ka zo na ka ce wani fa ga aikin da yake yi, duk inda ka zo na wani fa ga aikin da yake yi. To manzon Allah ya ce duk wanda yake bin majalisai majalisai ko wuri wuri yana aibanta dan uwansa, ba zai mutu ba sai ya yi aikin shi ma. Ni ba san ko ana gane karatun nan ba. Ina so ne mu yi ma kanmu karatun kanmu ma kowa. Eh, mu yi ma kanmu karatun, mu ga ya za a yi mu gyara. Ni haka nake yawan faɗa a duk inda nake yin karatu.
Kullum ka ɗauki karatun ka kai shi wani duniya. Ɗauko karatun ka kawo ma kanka, ka ji kawai shi wannan littafin ko wannan karatun da kai yake, ba da wani ba. To idan kana jin cewa da kai yake, to shine za a waye gari kana gyara kusakuranka. Amma idan kullum kana kallon ba da kai ake yi ba, da wani ake yi ko, to babu ranar da zaka gyara naka, domin kai kana ganin ka tsira. Daga sanda ko kake ganin ka tsira, to ai daga an samu matsala kenan. Domin baka ma san cewa kana cikin matsaloli ba, baka ma san cewa kana cikin problem ba, duk baka san wannan ba. Ina fatan mun gane. To wannan dai shine yan uwa daga cikin abubuwan da malamai suke ambatawa dangane da abin da ya shafi ainihin Ar-Rahman, kamar yadda suka ce na nufin rahaman Allah wacce ta game kowa da komai, kamar yadda shi Ubangiji ya ambata a cikin Alkur'ani yake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rahamata ta yalwaci mene? Komi komi. Da kuma inda ya ce wa kana bil mu'minina rahima. To wannan da shine Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama wanda ya siffanta da siffa ta rahama kuma ya siffanta da siffa ta mene? Ta jin kai. Sai ma ya fara littafi ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Haka yake anaku? Haka yake? Kun san nuska ta tana dan mace naku. To ko ya naku ya ce? Kafin naku akwai ko akwai qala Shehu ko? Haka ne? A'a, me yana ka ya ce Malam Kabiru? A'a, karanta mana me naka ya ce.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kafin nan bai ce bayan da ya ce Bismillahir rahmanir rahim ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammad ba?
A fara da alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad.
Okay, ya zamu ya ce wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin.
To shikenan, na fahimta.
Wa imamur rusul.
Na dai fahimta. Eh, ana fahimta. To bari in karanta na wata zamu haɗa naku.
Na'am.
Yace wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata ga sayyidina Muhammad, shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da wanda har yanzu an kasa samun mace da za ta haifi kamansa sallallahu alaihi wa sallama. Eh, mata ba sun kasa haifan kaman manzon Allah. Ai shi manzon Allah shi sa Hassan bin Sabit yake waƙi manzon Allah. Yake cewa mata sun kasa haifan ɗa kamansa. Yake cewa shi manzon Allah yake cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yake cewa shi manzon Allah shi mubarra'un ne min kulli aibin. Manzon Allah ya barranta daga dukkanin wani aibi ko wani tawaya. Yace ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, kai ka ce kaman an halicci manzon Allah ne yadda shi manzon Allah yake so halicce shi sallallahu alaihi wasallam. Yasa shi manzon Allah wani ya ƙara wahaƙe shi yace ma kana fazzan aw ghalizan qalbuhu wa 'anil hawa lam yantiq al mukhtar لمكارم الأخلاق جاء متمما فاستكملت بقدومه الأنوار. Yake cewa ma kana fazzan aw ghalizan qalbuhu. Nga Allah ya ce walau kunta fazzan aw ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Manzon Allah bai da kaushin zuciya, bai da kaushin hali, bai da kaushin mu'amala, bai da shi. Tarihin manzon Allah yana nuna wani ababe da yawa wanda yake tabbatar maka cewa manzon Allah bai da kaushin zuciya. Manzon Allah ba a mushi abu ya rama. Za a zo a kama ƙwallon manzon Allah a ja, sahabbai su yoca sai ya tsayar da su. Kaga mutum ya kama ƙwallon manzon Allah ya ce ka bani dukiyar nan tunda dukiyar ba na babanka ba ne ba na mamanka ba ne. Manzon Allah ba. Sai manzon Allah ya ce eh tabbas dukiyar ba na babana ba ne ba na mamana ba ne, a bashi. Mutum ne zai kashe wa manzon Allah baffansa Hamza. Manzon Allah ya ce yana so a kamo mushi wannan mutumin ko da rai ko a mace.
Saboda manzon Allah ya ɗau alƙawarin sai ya rama abin da ya mai, amma a kamo mutumin kuma manzon Allah ya bashi saboda ya fifita mutumin ya shigo musulunci akan ya ɗauki fansa a kansa. Ma kana fazzan aw ghalizan qalbuhu wa anil hawa lam yantiq al mukhtar. Game da sarrai manzon Allah baya faɗan sarraisa. Duk abin da kaji manzon Allah ai shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa wahayi aka yi mishi, bai faɗin sarrai. Ba iri na ba ne, ba irin ka ba ne. Mu ne kawai da mun ga abu zai saba masarran mu sai mu kwaɗo ta kawai dan yoge da mu. Mu ne yanzu kawai da mun zo muna son abu ko in dai muna son shi a ranmu ko sai mu bi san ranmu ko da ya saba ma shari'a. Shi ko manzon Allah lam yantiq al-mukhtar wa anil hawa lam yantiq al-mukhtar. Ya ci gaba da sifar manzon Allah ce li makarimil akhlaqi ja'a mutammiman. Manzon Allah ya zo ne domin ya cika kyawawan ɗabi'u. Yace inna ma bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Manzon Allah ce ni ya aiko ne domin cika kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'un nan ana son ka yi shi a komi, mu'amala da iyalanka. Kakka zama mai kaushi a cikin iyalanka. Yanzu akwai wanda in ya zo ƙofar gida da ya ce kowa ya natsu. To an samu matsala. Me matsalar da aka samu? Ka sanya ma iyalanka tsoronka ba tsoron Allah ba. Kenan duk sanda aka ce baka nan za su sheke ayansu. Da ka zo sai kowa ya zama mutumin kirki, ya zama mumini. Ba sai kun gane ba. Amma da in ya zama na cewa ka nuna ma iyalanka girman Ubangiji ba girman ka ba, to ai a cikin girman Ubangijin za su fahimci girman ka. Domin shi Ubangijin ne ya ce a girmama ka. Ba ko mun gane ba. To tunda shi Allah ne ya ce a girmama ka, to daga sanda ka nuna musu girman Allah sai kai ma ka sami girma. Domin ai ba za su saba maka ba tunda Allah ne ya ce a bi ka. Ba ko kuna ganewa ba. Amma daga sanda ka nuna musu girman ka ba girman Allah ba, sai su dinga yi maka biyayyen ƙarya, biyayyen ganin ido. Amma daga sanda ka ba su baya, sai kowa ya sheki ayan su yi abin da ya ga dama. Kaga daga nan kuma ba a samu abin da ake so ba ko? Li makarimil akhlaqi jaa mutammiman fastakmalat bi qudumihi al-anwar. Dukkanin wani haske da ka sani ya cika ne da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah ka ba mu ikon bin manzon Allah. Ya Allah ka ba mu ikon nuna wa manzon Allah soyayya wanda ta dace da manzon Allah. Ya Allah ka taimake mu kan mu manzon Allah sakwa-sakwa wurin sonsa da binsa, sannan kan da mu wuce gona da iri wurin sonsa da binsa. Yace wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad. Sai ce qala shaykhul faqih al-imam al-alim al-allama Abdurrahman al-Akhdari rahimahullahu ta'ala bimannihi wa karamihi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. Insha Allah sai mu tashi akan wannan gobe idan mun zo karatu, insha Allah sai mu tashi akan wannan muqaddima ta malam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana albarka a cikin wannan karatu da muka yi, kuma ya sanya mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Inda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shafe kuskuren daga cikin zukatanku, kuma ni ya bayyana mun kuskuren ya bani ikon gyarawa. Inda muka yi daidai kuma ya tara ni da ku duka a cikin lada. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.